Assalamu alaikum. A jihar Tawa, jami'ai sun kashe wasu mutane masu ɗimbin yawa a cikin wata mota sakamakon sun buɗe mata wuta. Wannan mota dai tana ɗauke da ainihin mai ne, ba tana ɗauke da ainihin wasu ƙwayoyi ba, ko kuma an gansu da wasu makamai ba, ko kuma an tsaida su sun ki tsayuwa, duk ba biyo wannan layin ba. Sakamakon cewar gwamnatin Nijar ta hana a kawo mai daga ƙasashen waje don a saida a cikin Nijar. Su kuma talakawan Nijar suna da dalilin yin hakan. Shine dalilin saboda a cikin Nijar muna da mai wajen shekara 10 ana saidawa, amma sakamakon yanda ba a maida ma ainihin su talakawan su ci moriya abin ko kuma su ji wani abu a cikin zuciyarsu na jin daɗi na a game da wannan mai ko kuma na moriya ba. Shi yasa 'yan Nijar suke zuwa Najeriya suna ɗauko mai suna saidawa. To su kuma 'yan Nijar, hukumomi sun sa doka, duk wanda aka ga yana haka ɗin to sun ɗauki kwakwaran mataki a kansa. Menene shawaranku akan haka? Muna da mai, ba sa saida mana yanda muke so mu ci riba, kuma sannan kullum suna kaiwa sauran kasuwanni suna saidawa a ƙasashen duniya, kuma ba ma ganin wasu abubuwa na cikin Nijar na cimaka suna zama araha, ko kuma ana rangwanta muku akan wasu abubuwa na yau da gobe. Menene ra'ayinku kuma menene fatarku akan ainihin tafiya da ake na cikin wannan mulki na wannan zamani? Ne muku fatan alkhairi. Ku biyo mu a cikin wannan bidiyo.
Danna mana Subscribing, kanan ku danna mana ƙararrawa, da zarar mun ɗora sabon shiri zai zo ya same ku duk inda kuke a tashar Ɗan Bare Bari TV. Mun gode da kulawa. Kar ku ɗauka yau ba mai abin da zai burge ku ba, kullum zan mu kasance a haka. A'a, yau da gobe sai Allah, wata ran za mu yi abin da zai burge ku. Mun gode da kulawa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi barakatuh. Masu kallo da sauraro, barkanku da kasancewa tare da ni. Ina muku fatan alheri. To a yau ne aka wayi safiya a cikin jihar mu ta Tawa, a cikin babban birnin Tawa, inda jami'an tsaro kwastam suka buɗe wuta ga wata mota. Inda wannan mota a jami'an tsaron kwastam suna hasashen cewa ko wannan mota tana ɗauke da mai ne. Kamar yadda kun ka sani, gwamnatin ƙasar jamhuriyar mu ta Nijar ya haramta fataucin mai da irin man da ake saisuwa na abin gashi. Na irin man da ake saisuwa na bakin titi da sauraron su makamancin haka. Wannan abu yanzu ya kasance doka. A dalilin haka jami'an tsaron mu sun tashi tsaye suna yaƙi da masu fataucin mai da masu safarar miyagun ƙwayoyi. A lokacin da suka ga wata mota suka buɗe mata wuta zuwa ƙarfe 5 na sallar asuba. A wannan lokaci mutane suna harama sallah, sallar sahe. Duk da ana cikin wani yanayin tsaro a yanzu a cikin ƙasar mu ta Nijar, bai kamata ba a ce jami'an tsaro, duk dai harkar tsaro ce, amma da a ce wasu ƙwayoyi ne ko kuma wani abu, ba wai man fetur ba, a ce don kuwa zargin mutum ya ɗauko man fetur ku je ku buɗe ma motar shi wuta, inda kuma a tunaninku kuna hasashen man fetur na a ciki, kuna harbin mota kuma kun san da mota za ta kama da wuta. Amma duk da haka nan ba su daina harbin motar ba. A sakamakon haka mota, duk da mota ta kama da wuta, sun ci gaba da harbin ta. To ƴan uwa, kun ga dai yanzu irin halin da ake ciki a ƙasar mu ta Nijar, ana fama da matsalar tsaro sosai. A yanzu wani lokaci ne da ake ciki wanda sai a hankali. Sabida haka duk wanda ya san yana fataucin mai ko kuma yana safaran mai irin haka, ya kamata ya rinƙa taka tsantsan da irin abin da zai iya kasancewa. Don sabida yanzu jami'an tsaron mu sun tashi tsaye sun tsarma ɗamara akan yaƙi da masu safarar miyagun ƙwayoyi kuma da masu safarar mai. Duk da masu safarar mai daban suke, masu safarar miyagun ƙwayoyi daban suke. Kuma bai kamata ba a ce za a yi musu kuɗin goro ko kuma za a yi musu abin da aka yi ma waɗance ne. To abin da dai nake son jama'a su sani, duk wanda ya san yana wannan haraka na sai da mai, kuma kowa ya sani tsakani da Allah ƙasar mu ta Nijar, idan za ka je ka sai mai a gidan mai ka sha mai, kuma da ka je ka sai mai a masu sai da mai na shaguna haka ko kuma na titi, tsadar su ko kuma arhar su gaskiya ba ɗaya ba ne. Kamata yayi kafin a ɗauki wanga mataki a hana safarar mai ko kuma a hana sai da mai da yake shigowa daga Najeriya, ya kamata a ce an buɗe gidajen mai a ko'ina. Yanzu misali wanda a wani ƙauye sha wani nesa, yanzu duk misali cikin jihar Tawa, bayan Tawa da Illela akwai wani wurin da adda gidan mai. To ka gani wanda a can ƙauye, wanda a can nesa kenan sai ya zaka Illela ya sha mai da ɗan mashin ɗin shi ya koma ko kuma dai ya ne. Gaskiya harkokin dai suna son gyara. Ya kamata shugabanninmu gaskiya idan za a ɗauki wanga mataki a tabbatar an gidajen mai waɗanda za su iya wadatar da al'umma gidajen mai, ko ba haka ba. Sannan kuma mai da yake namu ne na cikin ƙasa a sauko da farashin shi kamar yadda ake sayar na Najeriya.
A sauko da farashin shi. Yannan kuma da ya kasance mu ƙasar mu Nijar babu mai, to yanzu kuma ya kasance akwai mai na cikin Nijar, na cikin gida. Babu ko shakka wannan abin alfahari na ɗan ƙasa ya sha man shi na cikin ƙasar shi. Amma menene, a rage mai farashi saboda farashin shi yayi tsada. Yanzu ka je ka sayo mai Najeriya ka shigo da shi Nijar, zai yi arha gare ka bisa ga ka sai mai na cikin Nijar, na cikin ƙasar.
Ku danna mana subscribing, kanan ku danna mana ƙararrawa. Da zarar mun ɗora sabon shiri zai zo ya same ku duk inda kuke a tashar Ɗan Bare Bari TV. Mun gode da kulawa. Kar ku ɗauka yau ba mai abin da zai burge ku ba, kullum zan mu kasance a haka. A'a, yau da gobe sai Allah, wata ran za mu yi abin da zai burge ku. Mun gode da kulawa.